Ba malami ɗaya ne lokaci isasshe ya yi dukkan jawaban da ya kamata ya yi. To amma yanzu kun ga wannan taɓa kalashe muke yi. To a gurguje kun ga na dakatar da alarama ya tsaya a wajen, ba za mu canja ma alaraman ba. Babban malaminmu ne zai taso, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Plateau, Hafiz Aliyu Abdulwahab, majabakin Ashek Ismail Idris. Akramakallahu, faddal mashhura.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nufe mu da isowa wannan fage mai tarin albarka, fagen ainihin walima ta ɗanmu Malam Muhammad a Mu'azu Sunna Kaset. Alal haƙiƙa ina cike da farin ciki matuƙa ganin shahararrun malamai matasa a wannan guri. Alal haƙiƙa Allah shine shaida, wannan abin ya falanta min rai. Bahaushe yana wata magana ce, labarin zuciya a tambayi fuska. Ɗabi'a ce ta Bahaushe. Labarin zuciya a tambayi fuska. In akwai farin ciki a fuskar mutum za ka gane, in akwai damuwa a fuskar mutum za ka gane. Kuma yau dai wannan rana ta Juma'a, 13 ne ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda wannan rana ta Juma'a ta yi daidai da ainihin a 11 ga watan goma, afwan, 10 ga watan huɗu, 11 da na faɗa tun farko ko 11 ga watan huɗu miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wasalam shekara ta 2025. Kuma ba zan gushe ba muna addu'a ga wanda ya kafa wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Ya kafa wannan ƙungiya a wannan birnin na Jos ranar 12 ga watan uku 1978, ka lissafa shekara 47 da kwanaki. Ya jagorance ta har lokacin da ya tadda ajalinsa da Allah ya yanka masa, ya tafi da imaninsa, ya bar duniya ranar 25 ga watan 1 2000. Allah ya ji kamala, Allah ya masa ka da aljanna firdausi. Allah ya ji kan malamin tauhidi, malamin duniya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da sunan wanda da sauran waɗanda duk suka taimaka wajen ɗaga wannan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka koma ga mahalicci. Muna addu'a Allah lulluɓe su da rahmarsa, ya fi musu kurakuransu, Allah Musa kaya da aljanna firdausi, Allah ya kala albarka ga zuriyarsu. Ba za mu gushe muna addu'a ga jagoran sunna, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda a ranar da malam ya bar duniya ranar 25 ga watan 1 2000, a ranar muka wa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir mubaya'a. Kuma da Allah ya taimake mu ya zo manufarsa ya za a yi musulunci ya ci gaba, kullum sai ci gaba kawai muke, saboda mai yi dan Allah. Ba za mu gushe mana addu'a ga ainihin shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi Aliyu, wannan gwarzo, wata ni na san waye a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi Aliyu. Allah ya kala masa albarka, ya kala masa kariya. Ba za mu gushe muna addu'a ga daraktan agaji na ƙasa, Ali Isa Wazir Muhammad Gombe, Allah ya kala masa imani, ya kala masa kariya. Kuma kamun ci gaba ina son sanar da mu, ina kan wata kujera akwai ƴar ƙarama, ita ce tawa, akwai babba, ita ce ta shugaban majalisar malamai ta jihar Dr. Hassan Abubakar Dukko, akwai kinkimemiya Ta shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa, a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi Aliyu. Waɗannan na wakiltar su. To gaskiya abin da ya faranta min rufe da komai shine waɗannan manyan malamai matasa da aka gabatar, kowane in ra'ayina ne, ni na fi so a bashi share kamar awa guda, kuma kowane awa gudan ta yi masa kaɗan kuke ganin su nan. To amma lalurar lokaci kawai, ina tare da matasa a wata kalma sai gari ya waye, wallahi ra'ayina za a bi, to lalle sai gari ya waye da ta taso, kowanne sai gani ba na so a tsaye da yi kwata-kwata. To amma lalurar lokaci, saboda haka abin da zan faɗa a taƙaice shine muhimmancin aure a musulunci. Farko dai wanda Allah ya zaɓa ya aiko shi da addini ga dukkan duniya shine wanda fi kowa daraja a halitta Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun san waye mahaifinsa, sunansa Abdullah bin Abdul Muttalib. Mun san wace ce mahaifiyarsa, sunanta Aminatu bintu Wahabin. Mun san matarsa ta farko, Nana Khadija radiyallahu anha. Saboda haka in ka fara lissafin muhimmancin aure, bari in faɗi kaɗan. Ɗaya daga cikin manyan matasan na shugaban majalisar gudanar a kwamitin wa'azin matasa na ƙasa ya faɗi ɗaya. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ce annikahu sunnati, aure sunna ta ce, famar ragiba an sunnati falaysa minni, wanda duk ya kyama da kansa to baya tare da ni. A wani hadisin sai aka ji bakin da bai taɓa yin ƙarya ba, ce man ahaya sunnati kana ma'i fil janna, wanda duk yana suna ta to ya kasance tare da ni gidan aljanna. Allah ya mana wannan ƙarfin arzikin. Hadisi na uku, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ce wanda duk ya aure ya tsira da rabin addininsa, ya ji tsoron Allah wajen tattaro rabin addini. To kaga wannan, in ka koma cikin Alkur'ani mai girma, Allah tabaraka ta'ala ce ud'uhum li'abaihim huwa
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم.
Allah ya kara albarka a rama. Allah tabaraka ta'ala ce ud'uhum li'abaihim, ku ambace su ga ubanninsu. Ɗaya daga cikin gwarzayen nan, Dr. Aliyu Rashid Makarfi. Kaga a nan kowane ana danganta shi da mahaifinsa, dukkan su gwarzayen nan da suka gabatar da wazi ina zaune. Allah ya ƙara musu albarka. Umarnin Allah ne kowa a danganta shi da mahaifinsa ɗin nan. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san ubanninsu ba fa ikhwanukum fi yan uwanku ne cikin addini, wa mawalikum kuma jibintakku ne. Saboda haka a nan gurin wanda duk ya zo duniya ta hanya aure, to ina tabbatar da yayi sa'a zuwa duniya. Wanda duk ya zo duniya ba ta hanya aure ba, an samu naƙasu, namiji ne ko mace, ba yadda za a yi gyara wannan guri, kuma naƙasu dai an riga an samu. To saboda haka abin da ya sa ka ga manyan manyan masu albarka mun zo mun haɗu dan mu taya ainihin ɗanmu wannan walima da kuma ainihin amininmu a shi Alhaji Ma'azu Sunna Kaset waliman nan, kai ka san wasa ba zai tara waɗannan manya-manyan malamai masu albarka ba, ba zai yiwu ba. Kuma mu tsakaninmu da jagoran sunna a Sheikh Muhammad Sani a jirgin addu'a alheri, mun duka masa addu'a ke har ajalin mu ya zo. Saboda me? Mun san waye shi, irin da'a da ya yi a musulunci da kuma sa'i. Mu mun san irin rawar da suka taka wajen ɗaga wannan ƙungiya. Allah ba zai tozartar ladansu ba. Mun zauna da manya. Mala ya gaya mana baki da baki, ya ce wanda duk ya taimaki addini a rayuwarsa, farko shi Allah baya tozartar da shi. Na biyu, Allah baya tozartar da bayansa. Wannan abu ne karantacce. Yanzu inda lokaci a nan, ni ma ina ganin ta waɗannan gwarzaye dan awa ɗaya ni ma ta yi mun kaɗan. To amma kasancewa lokaci ya tafi, kuma ga manya-manyan baƙi masu albarka su zo daga nesa ɗin nan, to gaskiya na ga mai dakatarwa ya tsaya. Kuma a ƙa'idar ɗa'a tun da ya tsaya nan, to lalle ne ni ma in yi ɗa'a in tsaya. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Abin da na faɗa bisa kuskure Allah ya yafe mana. Wannan aure da aka ɗaura, Allah ya sanya alkhairi farkon auren da tsakiyarsa da ƙarshensa.
Allah ya ba da zuriya ɗayi ba, Allah ya ba shi iko riƙe ta bisa adalci, Allah ya ba ta ikon yi masa biya yadda shari'a musulunci ta shimfiɗa. Wanda duk ya zo wannan wale da wanda ba zo ba saboda uzurka daban-daban daban-daban, Allah ya saka kowa da alheri, Allah haɗa mu cikin ladan. Kuma waɗanda yake kira shahararrun malaman nan, Dr. Hassan Abubakar Diko da shugaban gudanarwar ƙasa da ƙasa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Aliyu, gaskiya sun ce in gabatar da fatan alherinsu ga wannan ango da amarya da kuma babansu da kuma duk waɗannan manya-manyan malamai masu albarka da suka zo da gurare daban-daban. Su ne muku addu'a alheri, suna ce Allah ya saka kowa da alheri. Lokacin komawa Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wannan yan wata tamu Allah sa ta ɗore mana har gidan aljanna. Mu je mai ta juna barka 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 da rahamar Ubangiji. Allah ya mana wannan baiwar, Allah ya mana wannan dacen, Allah ya sa babu rabon wuta a cikinmu. Abinda na faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda na faɗa bisa kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allah ya saka. Jama'a, alhamdulillah, mun ji jawabi da nasihohi.